Warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon namu. Wannan bidiyon namu za mu yi magana ne akan wasu application da ake mining ɗin Bitcoin. Wannan application ɗin suna generating ɗin kansu ne, kowanne bayani yana generating ne a cikin kowanne bayani. Wannan application ɗin ba wasu application bane ba illa wa'annan application ɗin sun kai guda biyar. Ga nan Bitcoin Blocks, ga su nan za a gansu a jere. Wannan ana amfani da shi domin a yi mining ɗin Bitcoin. Ka sani Bitcoin ana yin mining ɗinsa har izuwa yanzu. Idan kana da buƙatar Bitcoin na free, to ka zo ka iya ɗauko irin wa'innan application ɗin ka yi amfani da su ka yi mining ɗin Bitcoin. Kawai game ce za ka riƙa bugawa ana nuna maka talla. To su ma abin da suke samu kawai su tallan nan da kake kalla shine abin da suke samu. Za ka iya yin withdraw ne duk sati, akwai wanda za ka iya yin withdraw kullum, akwai wanda kuma sai ya kai, dole sai ya kai wani adadi sannan za ka iya withdraw, mai minimal kenan. Shi mai wannan duk satin nan, idan ka tashi a iya yau za ka iya mining ɗinka. Kamar a ce yau za ka fara, to a iya yau ko guda nawa ko guda ɗaya ka yi mining, to za ka yi withdraw ɗinsa kuma a tura ma kayanka kai tsaye. Amma dai shi wancan mai na akwai mai na kwana 3, shi kuma wannan ba Bitcoin ba ne ba, Ethereum ne. Akwai wanda kuma za ka ga sun haɗa maka su gaba ɗaya. Amma dai idan za ka ɗauki application ka duba ka ga cewa so nawa aka yi downloading ɗinsa, mutum nawa ne suka yi view ɗinsa, ka duba ka gani wannan application ɗin zai yi maka ko ba zai yi, ko mutane da yawa sun yi amfani da shi ko mutane da yawa ba su yi amfani da shi ba. Hakan zai amfane ka. Jama'a, dan Allah idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku danna mana alamar.